Mai tambayar farko ke ce, assalamu alaikum malam, mutum ne ake bin sa azumi saboda rashin lafiya, bai samu ranka azumin ba har Allah ya yi masa wafati. Shin ko mu 'ya'yansa za mu iya ranka masa azumin?
To idan dai azumi ya kasance na alwashi ne, ya ɗaukan ma Allah alƙawalin zai yi azumi, rashin lafiya ta sa bai ba har ya mutu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa iyalin shi za su iya ranka mishi. Haka ma idan azumin na farilla ne, ya kasance ya rashin lafiya a cikin azumi, shi ko Allah Maɗaukakin sarki yana karantar da mu cewa wanda ya kasance marar lafiya ko akan tafiya, to ya lissafa kwanakin da ya sha ya ranka su a cikin wasu kwanaki na daban. Ya zan aka yi bayan sallah bai samu sauƙi ba, rashin lafiyan ta kasance dalilin mutuwar shi. Malaman musulunci suka tabbatar da cewa ba zai ranka wannan azumin ba, ko wani ba zai ranka mishi ba, afwan, ‘ya'yan shi ba za su ranka mishi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mishi saboda bai samu damar ranka ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma idan ya kasance an sallace ya samu sauƙi, ya ranka bai ranka ba ya sakaci, ya kasance azumin ya kasance wani sabon bashi ga hannun shi kenan, tunda yana da damar ya ranka bai ranka ba. To a daidai wannan lokacin malamai suka yi saɓani kan wannan. Ɓangaren malamai kamar Imamu Malik suka ce ba zai ranka ba sam, kuma ba za a ranka mishi ba sam. Ɓangaren malamai kuma suka ce a'a, lalle idan dai har ya samu fursa ta ya ranka azumin ya ƙi rankawa, mutuwa ta cin mishi, to waliyin shi zai ranka mishi. Idan kuma waliyin shi ba zai iya ba, ko kuma waliyin shi ya izini ga wani na waje wanda ba waliyin bai ce ya ranka mishi, to yayi. Amma idan kai da ba waliyin shi ba ka ranka mishi alhali ba nemi izinin waliyan shi ba, to ranka wannan da kai bata yi ba. An fahimci wannan? Wannan kuma shine mafi dacewa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine zaɓin Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani a littafin Fathul Bari, shine zaɓi Imamun Nawawi a littafin Sharhin Muslim, kuma shine zaɓin Lajina Adda'ima lil Buhuthi wal Ifta. Duka sun zaɓi wannan. Malamai da dama daga cikin malaman musulunci suna da wannan tafiyar, kuma wannan tafiyar ita take da hadisai masu yawa waɗanda idan muka ɗauke su ɗai bayan ɗai muka warware abin da yake cikinsu, za mu tabbatar da cewa wanda ake biya azumi saboda rashin lafiya bayan sallah ya samu sauƙi bai ranka ba saboda sakaci, ko kuma yana tunanin gaba dai zai iya ranka, mutuwa ta zo mishi, to ‘ya'yan shi ko matan shi daga cikin masu gadon shi za su ranka mishi. Suna iya raba azumin su ranka mishi, ko kuma abi ɗaya ɗaya a ranka mishi. An fahimci wannan? Idan kuma suka yi ma wani izini ya shigo ciki ya kama musu, ya halatta ya shigo ciki ɗin ya kama musu tare da izininsu. Wallahu ta'ala alam.
Tambaya ta biyu yake cewa, shin ko sallar tarawihi a cikin jam'i ta fi lada? Domin wani hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallar mutum a cikin gidansa ita ce mafificiya in ban da farilla. Malam, yaya bayanin wannan lamari yake?
Wato akwai salloli na nafila waɗanda sunna ta sunnantar da yin su masallaci, kuma ta nuna a yi su a masallaci ya fi. To cikin wannan umumin hadisin da ya kawo a nan, malamai sukan cire waɗannan sallolin, sai su ce dukkanin sallolin nafila in banda waɗanda shari'a ta zaɓi a yi masallaci, an fahimta, yin su a cikin gida shine mafifici. Domin an samu Annabi ya doge yana wasu sallolin nafiloli a cikin masallaci, alhali kuma ga gidan shi. Shi kuma Annabi koyaushe yakan doge ga aikata aiki wanda yake shine abdal, domin shi kan shi Annabi ai shine abdalul khalqi ko? To dukkanin ayyukan shi da ya doge a kansu, waɗannan ayyuka ana dibin su abdal. To akwai nafilfili da aka ga Annabi ya doge na a cikin masallaci, aka ce to yin su a masallaci waɗannan yafi. To daga cikin waɗannan nafilfili akwai salatu tarawih, wadda shi da kanshi ya nuna ba don gudun wani abu ba ma da ya tsayar da jami'in, don tsoron kada a fallanta ta ne ya ƙi tsayar da jami'i. Bayan wucewar shi sahabbai suka fahimci cewa tun da dai wannan abin da ake tsoron ya wuce, an daina saukar da hukunci, to bari a dawo a sake haɗa jami'i. Al-Faruq Umar bin Khattab, Allah madaukakin sarki ya kara mishi rahama, ya sake jaddada wannan jami'in. Ko da ya jaddada jam'i kuma sahabbai a cikin masallaci suke yi.
Sai dai suna sallolinsu ne jama'a daban-daban, ba su haɗa jami'i tare, kowa na sallar shi daban. Ya nuna ashe sahabbai sun gado yin sallar tarawihi a masallaci. Umar kuma ya ƙara jaddada masa sunnar yin ta a cikin jam'i kamar yadda annabi ya yi ta tare da su. Bisa wannan ƙa'idar dai malamai suka ce sallar tarawihi a cikin jam'i hiya afdal. An fahimci wannan? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
A tambayar shi ta gaba ke cewa, malam, naji an ce farin magi bai da kyau shansa, wai dan man alade aka yi shi, menene gaskiyar wannan?
To ban iya ce maka ga abin da aka yi farin magi da shi. Ma alade ne ko ba ma alade ba, wannan ba tambaya ce da ake gabatarwa a makaranta ba ko? Tambaya ce da ya kamata a binciki ma'aikatan lafiya waɗanda su ne mafi sani dangane da wannan. Sai dai abin da kawai nake iya tufawa a nan shine dukkanin nau'in magi wanda yake akwai monosodium glutamate a cikin shi, za ka ga ale da shi a rubuta MSG, monosodium glutamate. Wannan magin malaman kimiyya tabbas sun tabbatar da cewa yana da sharri, yana da cutarwa ga ƙwaƙwalwa, yana hana brain development. Da haka yaron da ya tashi a gidan da ake miya da irin wannan magin, to ba zai tashi mai ƙoƙari sosai ba. Ko da ka yana da ƙoƙari, to ƙoƙarin ya ja baya ne, da bai sha ba da zai fi hakan. An fahimci wannan? Don haka a ƙasar America tun 1970 aka hana amfani da duk magi mai monosodium glutamate, musamman ga ƙananan yara. Ya fi komi aibi ga ƙananan yara. An fahimci wannan? Wannan shi kaɗai ne abin da na sani, amma ba zan iya cewa da ma alade ake yin shi ko da me ake, wannan ba aiki na bane. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu akan sawaba.
Tambaya ta ƙarshe ke cewa, malam, shin ko shari'a ta ce a binciki wanda ya ga wata bayan abin da hadisi ya ambata, wato tambayar sa shin ko ya imani da babu abin bauta face Allah kuma Annabi Muhammad manzo Allah ne? Idan akwai, to a kara makalla muna neman hujjoji gamsassu.
Wato akwai hukunce-hukunce waɗanda suke umumai a cikin Ƙur'ani, sun game duk inda yake akwai shakku, sun game wannan wurin. Kamar faɗar Allah maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wato duk wani labari da aka zo maka da shi kana da damar kai bincike, shin wannan labarin gaskiya ne ko ba gaskiya bane? Kana da damar kai bincike. An fahimci wannan? Karkashin wannan ya halatta a bincike wanda ya zo ya ba da labarin ganin wata. Wani lokaci ka gan shi? Sai ce na gan shi misalin 9:30. Kaga an san da cewa wata na farko, daren farko ba a ganin shi 9:30 ko? A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imamu Tirmizi ya zo da shi da kuma Imamun Nasa'i ya tabbatar da cewa wata masu ya kan kwana 3 sa'an nan yake kai isha'i. Ran 3 ga wata sa'an nan ne wata yake kai isha'i. Har Annabi ya ce idan kuna so ku gane lokacin sallar isha'i na wata, to ran 3 ga wannan watan ku dubi wata, ko ƙarfe nawa ya faɗi wannan lokaci shine isha'i har wannan watan ya ƙare. An fahimci wannan? Don haka ana iya ai bincike. Hadisin da ake cewa wai a tambaye shi a tashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, shine hadisul arabi ko? Wannan hadisi ne wanda malamai suka tabbatar da cewa hadisi ne da'ifi, wanda aka karɓo daga Ikirima bawan Abdullahi dan Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwayan kuma aka karɓo shi mursali daga Simaku ɗan Harbin, daga Ikirima ya tsallake Abdullahi ɗan Abbas ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga hadisin mursali ne ko? To a kowace fuska da aka ruwaito shi malaman hadisi sun tabbatar da cewa wannan hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. An fahimci wannan? Hadisul a'rabi wanda balarabin daji ya ga wata ya zo ya faɗa ma Annabi. Domin samun wannan ka samu juzu'i na 2 shafi na 443 na littafin Nasbur Raya fi takharij ahadisil hidaya na Al-Hafiz Zaila'i, da kuma juzu'i na 3 na Sunanul Kubra na Al-Imam Al-Baihaqi, da kuma juzu'i na 2 ko kuma anafin juzu'i na 4 na littafin Tuhfatul Ahwazi sharhin Sunan At-Tirmizi na Ashek Safi'ur Rahman Al-Mubarak Furi, zaka tabbatar da wannan.
Duka malamai sun tabbatar da cewa wannan hadisin bai inganta ba. Abin da ya inganta shine tara annasul hilala, hadisin Abdullahi dan Umar da ya ce mutane sun ga wata. Fa akbartu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, sai na baiwa annabi labari cewa ni na gan shi. Fa sama, annabi ya azumi, wa amara nasa bi siyamihi, ya kuma hore mutane da yin azumin. To a nan annabi bai binciki Abdullahi da Umar komai ba. Me yasa? Saboda Abdullahi da Umar sahabi ne. Sahabi kuma as-sahabatu kulluhum udulun, dukkanin su adalai ne, ba a buƙatar binciken komai gare su. An fahimci wannan? Kulluhum udulun inda ahli sunnati wal jama'a. In dai malamin sunna ne zai ce maka sahabbai gabaki ɗaya adalai ne, saboda Allah ya ambata radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Tunda Allah ya yarda da su, shi ma annabi ya yarda da shaida Abdullahi da Umar. To amma yau idan wani ya kawo shaida kuma sai a bincike shi, idan ya ba da bayani tabbas da yake iya gamsarwa sai a yi aiki da shi, idan bai ba da bayani ba kuma sai a watsar mishi da shi. Da fatar an fahimci wannan. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.